Jama'a masu kalmar sauraron mu, Assalamu alaikum. Musoma da sanar muku da cewa yau take ranar 8 ga watan Maris, ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin ranar mata ta duniya. Taken na bana shine kowace iya mace tauraruwa ce. Kamar sauran ƙasashe na duniya, a nan ƙasar mu ta Nijar ma an gudanar da wani ƙayataccen taro a nan zauren Palais des Congrès da ke nan babban birnin Yamai. A hukumance, ministan ke kula da sha'anin kiwon lahiya, kwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi ne ya jagoranci wannan ƙayataccen taro bisa kan taken neman na kai domin dogaro da kai zuwa ga iya mata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga bisani kuma aka shirya wata kasuwa ta baje koli, musamman ma kan ayyuka na hannu da mata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar suka sarrafa da kansu. Hajiya na Zainabu Ahmadu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Da taken ƙasa ne aka buɗe dandalin bikin sabgar ranar sallar mata ta duniya karo ta 68, wato 8 ga watan Maris na shekarar 2024. A shekarar bana an yi wa wannan rana taken bayar da himma wajen ƙarfafawa mata gwiwa su tashi da kansu, su nemi na kansu da kansu ta hanyar yin sana'a. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, Emmanuel Gianka, ya halarci gurin taron, inda a jawabinsa ya ce wannan take na shekarar bana ya yi daidai, domin kuwa zai kawo ƙarshen talauci da rashin aikin yi ga mata da 'yan mata. Wannan take zai iya sawa ma tattalin arzikin ƙasarmu ya bunƙasa. Sannan ya ce su Majalisar Ɗinkin Duniya a shirye take ta tallafawa mata da yin sana'o'i domin ci gaban kansu da kansu mai ɗorewa. Wakilin na Majalisar Ɗinkin Duniya ci gaba da cewa sallar mata wata hanya ce da suka samu dama ta yin nazari tare da samun fusa'o'i tare da haɗin albarkacin bakinsu, wanda zai sa a ƙara musu wasu abubuwa na ci gaba, abin da ya kamata a gyara kuma a gyara. Lalle wannan taken ya yi daidai da lokacin da ake buƙata, domin kuwa mata da 'yan mata za su iya yin fafutukar neman na kansu da kansu idan sun samu tallafi domin ci gaban ƙasa mai ɗorewa da kuma gyara zamantakewar rayuwar mata da 'yan mata mai ɗorewa a ƙasar Nijar. Daga nashi waje, ministan kiwon lahiya mai kula da al'umma mai desan Colonel Majar Garba Hakimi, a jawabin da ya yi a gurin taron, ya yaba da wannan take na ƙarfafawa mata tare da bayar da himma wajen ƙarfafawa mata da 'yan mata gwiwa su nemi na kansu da kansu ta hanyar yin sana'o'i. Kuma a shirye wannan gwamnatin ta Majalisar Ceton Ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Babban gurin shi shine tallafawa mata domin ganin cewa sun nemi na kansu da kansu don girka ƙasarmu Nijar ta hanya ingantacciya, musamman ma a wannan zamanin da ƙasar Nijar ɗin ke ciki. Minista ya ce a cikin wannan tsari za a sa himma a wajen ƙarfafawa mata masu naƙasa su ma su mai da hankali akan yin sana'a domin yaƙar talauci. A yayin wannan sabgar dai an haska wani majigi inda ya nuna mata na yin sana'a kansu da ƙafarsu domin neman na kansu. Sannan a ƙarshen wannan sabga an yi kasuwar baza koli. Kai, sabgar ta shekarar bana, tabarakallah, masha Allah, an yi shagulgula da dama da suka ƙayatar.
A gaida Nana Zainabu Amadu da wannan rahoto. Daga nashi waje, ministan da ke kula da kasuwanci na wannan kasa ta mutu Nijar, Saidu Usman, a yau ina ne ya jagoranci wani zaman taron manema labarai a ofishinsa. Yayin wannan zaman taron manema labarai, minista ya kawo karin haske kan wani binciken kwakwab da ya sa ofishinsa ya gudanar, musamman ma akan wani faifan bidiyo da aka gani akan manhajar WhatsApp na wata mace da ke yin bayani akan wani sukari da ya tayar da hankalin 'yan ƙasar Nijar. Ministan ya bayyana cewa dai biyo bayan gudanar da wannan bincike an gano da cewa wannan sukari ba sukari ba ne da ake amfani da shi a koda yaushe, sukari ne da ake amfani da shi wajen haɗa kayayyaki na barasa, wanda ya zamo tilas a gare su da su kawo ƙarin haske domin hidda shakku ga zukatan bil'adama na wannan ƙasa ta ta Nijar. Na Yusuf Jimarau na ɗaya daga cikin ma'aikata na ofishin ministan ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Mun ka sa ofisoshin namu su je su muni bincike. Wannan binciken ya ba da dama na a gane ke wannan sukari ana aiki da shi ne cikin sarrafa giya da masu aikin patisserie da sauran boulangerie da wani abubuwa.
Kenan wannan sukari ba sukarin da mutane ke sha ne wanda ake tsamawa. Bancin wannan kuma sai muka ce musu ci gaba da bincike duk inda maye maye mangazuka suke na sukari ƙasa ga nan da'irar Yamai, an kashe gudan ini aka yi bincike. Duk sukarin da a bisa kasuwa bai da illa ko guda, mutane su ci gaba da sayan sukarin su, sha sukarin su, ba laihi bisa wannan. Bisa wannan fannin ba ni ne mun ka tsaya ba dai. Kanin mata wani hullahu wannan bidiyo din, muna da ofishi service service wanda suke wannan aiki ko da yaushe na bincike bisa shinkawa ne, bisa sukari, bisa mai, bisa gas, har da station ma in ku da kanku kuna ganin su da etiquette wanda famfon nan dan ka a cuce ku mun ka sa ofishi na certifiyan wannan kwantar. In ka sha mai na jika 5, lalle na jika 5 ne a cikin motarka. Kuma mutane su kiyaye station inda ka ga babu wannan takarda inda da NMC, ka huce ka ta inda da station da aka certifiyan shi. Cikin aikin da muke yi, dan mu shaida muku bai zama shaida muku shi, ton 100 na kaya wanda ba su dace ba al'umma ta ci su ko da sai su mun ka kama. Wannan kiyasin valar ɗinsu kusan miliyan 300 za a ƙona su. Don ku dan aiki muke, ba dan dai bidiyon ɗaya ta hoto ne ba, a'a, ofisukan namu kullum cikin aiki muke. Abinda muke kira ga mutane wurin ga su sanda kuma muna da ofisuka wanda tun oda kaya har shigo su duwan muna control, saboda mu san abin da ke zuwa ga al'ummar mu abinci ne wanda mutane ke iya ci ba cikin ya gurɓata musu lahiyarsu ba. Yanzu abin da muke kira zuwa ga mutane su ba da haɗin kai, su ba da goyon baya, saboda zancen shinkawa wanda mutane ke ta kuce kuce bisan shi, mun tsaye da wannan farashi a nan Yamai jika 13.5. Bayan mun yi kiyasi ne, mun yi lissahi, mun samu su ribar da muka samu ta 5%, shi ne muka tsaida wannan buhun shinkawa 25%, 5% birjil a kan jika 13.5, kuma haki ake saida ta. Yanzu kun gani birga da gare mu ko ina suna yawo, wanda ya ce bai saidawa doka ce dole mu saida maka, ko baka saida dole mu saida maka a hukumance. Kenan ban mu ɗaukar doka mu yi wasa da ita. Shine muka ce ma 'yan kasuwa kowa shi ba da kai buri ya hau, saboda wanga karon ba harka wasa ce ba. Su da kan sun gane, kuma ina tsamma sun duko. Zance na ƙarshe, mutane su iya ganewa ke ofishin ministan kasuwanci a dage muke ko da yaushe mu ƙarfi kukan al'umma kuma mu ceci al'umma. Shine aikinmu, kowa ya ci lahiya, kowa ya kwanta lahiya. Yanzu nan zuwa gaba za mu ba ku layi tsanwa, abin da aka ce ma numero vert a turance, wanda duk wanda ya ga abin da bai cancanta ba ya kirin ya bisa wannan layi, mu ɗauki ƙwararren matakai bisan kowa. Kenan mutane babu hargabacin wannan tahiya, a kama gaba ɗaya mu tsare kanmu, mu kare kanmu, kuma insha Allahu kowa shi la'akari da mu da kanmu nan wurin mun ɗauki ƙwararren matakai zuwa ga azumi, zuwa ga 'yan kasuwa, don mutane wani lokaci sun yi wasa da doka, to karan za su gama da doka duk wanda ya wasa.
A ci gaba da rangadin da take yi a jihar Maradi, minista da ke kula da sha'anin wato ilimi na wannan kasa ta ta Nijar, Dr. Elizabeth Sharif, ta gudanar da wayansu ziyarce-ziyarce musamman ma a babbar jami'a ta wato birnin Maradi kan ganin yadda ake tafiyar da wato harkoki a wannan jami'a, musamman ma ɓangaren abincin da ake ba ɗalibai. Daga bisani kuma ministar ta ga wato gudanar da ziyara a nan makarantar horar da wato malaman koyarwa, musamman ma Ecole Normal ta wato jihar Maradi. A bakana aikin mu na jihar Maradi, musamman ma Ali Ma'azu, na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Ministan ilimi da yaƙi da jahilci da bunƙasa harsunan ƙasa Dr. Elizabeth Sherif ta ziyarci Lycée Technique ɗan ƙasawa ta nan Maraɗi don gani da ido irin yadda ake kula da abincin 'yan makaranta, sannan da makarantar horon malaman makaranta Ecole Normal ta nan Maraɗi, inda ta isar da sakonnin gaisuwa na shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine saboda mahimmancin da suke badawa a game da karatun boko, da kuma jinjina masu kansu waɗanda ke ba da ilimi da horo ga malaman makarantar. Ta kuma ziyarci makarantar boko da ma'aikatar ba da ilimi a Tasawa, Gazawa da Age don gani da ido irin yadda suke gudanar da ayyukansu da halin da suke ciki a game da ayyukansu.
Ta ziyarci lisan ƙwararru ta Tasawa, 'yan makaranta 56 ne a cikinta. Sannan ta ziyarci waɗansu ayyuka na gina ɗakunan kwana a cikin wannan makarantar. Sannan ta ziyarci wani wanda ke ba da taimakon shi ta hanyar sarrafa alli don taimaka ma karatun boko. A Gazawa ta ziyarci wata makarantar da ke karɓar yara waɗanda suka fito daga iyalan masu ɗan ƙarfi kafin ta kai ziyara ban girma ga sarkin Gazawa Mamman Sani Marusa. Sannan ta jagoranci wani taro a tsakaninta da ma'aikata waɗanda ke ƙarƙashin lura da kulawar ma'aikatar tata. A Age ta ziyarci wata makarantar da ke ba da horo ga ɗalibai a game da ayyukan hannu, inda ta buƙaci su zagi da damtse domin su samu nasarori a kan ayyukan nasu. A Caduwa, bayan ta ziyarci ɗakunan karatun boko, ta jagoranci taron gangami inda ta isar ma mutane godiyar shugaban ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine domin wutar wasu tururuwa. A cewarta, wata alama ce ta ba da goyon bayan su a game da ci gaban karatun boko, kamar yadda shugaban ƙasa ya aza mata wannan nauyin na ganin cewar an sami kyakkyawan makoma a game da ayyukan ba da ilimi da tarbiyya, ta yadda ƙasarmu za ta hau gadan-gadan a kan turba ta neman 'yancin ta kacokan, ba kware-kware 'yanci ba, sannan a samu ci gaba mai ɗorewa.
Kamar kowane lokaci, wato jami'an tsaronmu cewa da FDS na bayyana wato sakamakon ayyukansu da suka yi cewa da biletan na FDS. A wannan makon ma abokin aiki mu Baro Arzika ne ya haɗa muna rahoto dangane da irin ayyukan da wato jami'an tsaro suka yi na daƙile masu gudanar da aiki a sha a cikin wannan kasa ta ta Nijar da ma masu tayar da kayar baya. Ga ƙarin bayani.
Hakikan ko a wannan karon tsakanin ranar 3 zuwa ranar 6 ga watan Maris nan da muke ciki, ayyuka masu ɗimbin yawa ne sojojin nawa mazajen daga suka gudanar daga wannan wuri zuwa wancan don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar Nijar. Ta haka ne a cikin jihar Diffa, dangane da ayyukan da rundunar haɗin gwiwa ke gudanarwa a farkon mako, wasu sojojin da aka tura domin tabbatar da wasu bayanan sirri da aka samu sun gano wasu harsasai 123 na bindiga M80 da wasu harsasai 36 na bindiga calibre 14 waɗanda aka ɓoye cikin wasu itace ko cikin wani daji kewayen garin Bonegarale mai tazarar kilomita 7 da Gigimi. Duk dai a Gigimin, a ranar Litinin 4 ga watan Maris da maraice, wani bom da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka ɗana ya yi sanadiyar mutuwar wata yarinya yayin da take komawa gida hitowa daga itace. Ita wannan yarinya, ga bayanin da aka samu, ta taka bam ɗin ne ba cikin ta sani ba. Sakamakon wannan rasuwa ta jami'an tsaron na amfani da wannan dama domin isar da gaiso su ta ta'aziyya ga iyalanta da kuma 'yan uwa da amnan arzikinta. Sannan kuma suna jaddada ma jama'a talakawa yin kira da su yi hattara da taka tsantsan dangane da duk wani kai wanda suke yi a yankin don kauce ma fadawa cikin irin wannan aiki na asha. A ranar Talata 5 ga watan Maris a tsakiyar rana, jami'an tsaron da ke sentiri wato patrol domin ba masu aikin kamun kifi kariya a yankin Barwa, lokacin suka yi amfani da wani taka tsantsan da sanin makaman aikin su sun gano wani bom da abokan gaba suka dana, sannan kuma suka yi nasarar lalata shi ba tare da ya tashi ba yayi wani aiki na asha. Can zuwa gaba kuma, duk dai ranar ta 5 ga watan Maris a kimanin ƙarfe 6 na maraice, waɗansu jami'an tsaron da ke sentiri a kewayen Tumur sun kama wani mutum wanda hakikanin gaskiya yana haɗa baki ne da 'yan ƙungiyar Boko Haram. An same shi da kayayyakin abinci masu ɗimbin yawa waɗanda yake niyyar kai ma 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. Su waɗannan kayayyakin abincin sun haɗa da buhu ɗaya na sukari, da buhu ɗaya na gyaɗa wato gujiya, da buhu ɗaya na hatsi, da buhu ɗaya na tsamiya, da tasa biyu na kanwa, da kuma moɗaye masu ɗimbin yawa. Duk dai a cikin wannan yankin, a ranar 4 ga watan Maris da safe, sojojin yaƙin sama na ƙasar Nijar sun hango waɗansu ayarin motoci guda biyar na 'yan ƙungiyar Boko Haram a yankin Asaga. To nan take aka gudanar da wani samame, wani farmaki na haɗin gwiwa tsakanin sojojin yaƙin saman da kuma sojojin yaƙin ƙasa. A taƙaice dai motoci guda uku daga cikin biyar ɗin an lalata su. A cikin jihar Tilaberi, dangane da ayyukan da rundunar Almahaou ke gudanarwa, a ranar 3 ga watan Maris da maraice a wajen Kutugu, wani gungu na 'yan ta'adda bisa motuna sun kai wani harin kuna bakin wake ga wasu motocin dakon mai wato sitarn sitarn da suka hito daga cikin ƙasar Mali. Maharan sun yi nasarar ƙona sitarn guda biyar, sannan wasu mutum bakwai sun rasa rayukansu a cikin wannan mugun hari da suka kai. Yana da matuƙar muhimmanci, in ji jami'an tsaron, su sanar da cewa lokacin da waɗannan motoci sitarn sitarn suka hito daga Labbezanga ƙasar Mali zuwa Nijar, ba su shaida ba cewa ga sunan kan hanya.
To amma duk da haka hukumomin ƙasar ta Nijar na tabbatar ma al'umma cewa sun ɗau dukkan matakan da suka dace domin kada irin wannan aiki na asha ya sake afkuwa a zuwa gaba. Domin jami'an tsaron ƙasar ta Nijar tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron ƙasar Mali za su riƙa rako dukkan ire-iren waɗannan motoci har zawa inda za su lami lafiya. A ranar 4 ga watan Maris da safe, wasu jami'an tsaron da ke sintiri a wajen Kolanga sun kama wani moto mai kafa uku, wato tricycle, ɗauke da bido 24 'yan litar 25 biyar na gazuwal wanda ake da niyyar kai ma 'yan ta'adda shi. Wan safe ke kimanin ƙarfe 2 na dare, wasu 'yan ta'addan sun kai wani farmaki a Bani Bangu, inda suka kwaso kayayyakin abinci masu ɗimbin yawa. Wasu sojoji da ke nan tare da ban hannun 'yan banga sun yi nasarar tsai da mota, amma waɗanda ke cikinta sun gudu lokacin da suka je zauwa sojojin. Nan take dai sojojin suka bincika suka tabbatar da kayayyakin abincin, sannan kuma suka miƙa ɗaukacinsu ga masu su. A yankin yammacin ƙasar har ila yau, dangane da ayyukan da rundunar niyya ke yi a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, waɗansu sojojin da ke sintiri a ranar 5 ga watan Maris da maraice sun kama wasu kayayyakin 'yan ta'adda kimanin kilomita 12 arewa maso gabashin Boni. Su dai waɗannan kayayyaki sun hada da moto ɗaya da bindiga AK karanset guda ɗaya da kuma sharjar ɗinta cike da harsasai da Motorola ɗaya da waɗansu kayayyaki barkatai. Wasu 'yan kwanaki kamin haka ta faru, biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu, wasu sojojin da ke sintiri a yankin Torodi sun yi nasarar kama wani mutum a ranar 4 ga watan Maris da maraice. Mutumin ba shakka an jima hukumomi na neman shi ruwa jallo. A yankin jihar Dosso, dangane da ayyukan da rundunar Damisa ke yi a ƙarshen makon da ya gabata, wasu 'yan bindiga sun kai hari a wata cibiyar karɓa da aika kuɗi, wato Agence de Transfert d'Argent, da ke garin Bagaji cikin gundumar Dogon Dutse. Lokacin da sojojin da ke Sukukutan suka yi amfani da wasu bayanan sirri da suka samu, sun yi nasarar kama mutum uku daga cikin waɗanda ake zargin sun aikata wannan ta'asa a cikin wata kwaranya da ke arewa maso gabas ga Mai Geme. A cikin jihar Maradi kuma, dangane da ayyukan da rundunar farauta bishiya ke yi, wani jami'in tsaro da ke binciken shi na yau da kullum a yankin Age a ranar Lahadi da safe cikin dajin Caduwa ya kama wata mota Peugeot 504 Berlin ɗauke da bido 64 'yan litar 25 biyar kowane na mai isansi. Kama wannan mai ya biyo bayan kama har ila yau wani mutum da ke haɗa baki da 'yan ta'adda da aka yi a garin Tsulla. Sannan a wani ɓangare kuma, dangane da ƙoƙarin da ake yi na shigo da kayayyakin masarufi a cikin ƙasa, dangance kuma da haɗin gwiwar da ake yi tsakanin sojojin ƙasar Burkina Faso da sojojin ƙasar Nijar na rako motocin dakon kaya na 'yan kasuwan Nijar daga Kaya Dore ƙasar Burkina Faso har zuwa Yamai a jamhuriyar Nijar, musana da ku cewa ɗaruruwan motocin dakon kaya na 'yan kasuwan ƙasar ta Nijar za su iso nan birnin Yamai nan da 'yan kwanaki masu zuwa idan Allah ya yarda. Sannan a ƙarshe, yana da matuƙar muhimmanci mu sanar da ku cewa dangane da hulɗar da ke akwai tsakanin sojojin ƙasashe guda uku mambobin ƙungiyar IOS, an yi wani taro a ranar Laraba 6 ga wannan watan na Maris da muke ciki a nan birnin Yamai. Shi dai wannan taro ya haɗa shugabannin rundunonin sojojin ƙasashen guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, inda gaba ɗayansu suka ɗau wani mataki na haɗin gwiwa don yaƙi da ta'addanci, sannan kuma su samar da cikakken tsaro a cikin ƙasashen uku, Nijar, Mali da Burkina Faso. Saboda haka ya ku 'yan ƙasa maza da mata, babba da yaro, kusan da cewa yaƙi da abokan gaba don samar da cikakken zama lafiya a cikin ƙasa ba zai yiwu ba sai dole dukkan ku kowa ya ba jami'an tsaro cikakken haɗin kai da goyon baya. Shi wannan haɗin kai da ake buƙata daga gare ku shine ku riƙa ba da labarin duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Dalili kenan ma aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta domin ba jami'an tsaron cikakken labari. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka kun taimaka matuƙa domin samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar.
To madalla masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya suka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai fula. Amma a hali yanzu, amma da dai ilahira abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar ku shirin, musamman ma Hajjana na Zainabu Ahmadu ta tsara su, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Shi Bale da Bagi nake fata Allah mai kwa mai komi ya sake salam da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.